الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun shiga daren Juma'a, daidai da daren 4 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka koma wasa Madina yau shekara 1447, daidai da 22 ga watan Janairu shekara ta 2026. Mun haɗa a wannan masallaci na Darussalam da ke nan Darussalam Street, Wuse 2, garin Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Ba don komai ba sai don ci gaba da karatu da muka fara na daura a littafin Ru'usu Aklamin fi Ahkamis Siyam na babban malami a musulunci a Sheikh Wadah ibn Sa'id Ash-Shabi. Allah ka saka masa da alkhairi. Jama'ar musulmi, a jiya Ahlus Sunna sun yi wani babban rashi, ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci a ƙasar nan, Malam Habibu Yahaya Ƙaura. Kuma ikon Allah, a nan garin Abuja a kai mai sallah. Allah ya gafarta masa, Allah ka sa ya huta, Allah ka sa can tafi masa nan, Allah ya sa mu abin da ya bari albarka, Allah ya jibanci al'amarin 'ya'yan shi da matan shi, Allah ya jibanci al'amarin tarbiyyarsu. Abu na biyu, kafin ci gaba da karatu, tsakani da Allah na ji daɗi yadda kuna gudanar da harkokin addini a wannan wurin ko kuma a wannan gari na Abuja. Kaga ba duk gari za ka je ka ga irin abin da ka gani a nan ba. Kaga musulmi sun taru suna masu damuwa da harkar abin da addini ke son ya ga an damu da shi. Ku diba ku ga wannan daurar, wasu daga wurare masu nisa suke zuwa. To ka diba ka ga jama'ar da ke taruwa. To duk ba wanda ya fi ban sha'awa ba, irin yadda mutane suka taru yau wurin buɗe baki kamar masallacin Annabi ko Ka'aba. In dai ka san masallacin Annabi, to yadda ka ga mutane na gogoriyar buɗe baki yau a nan, to gaskiya a can ma haka ake yi duk ranar Litinin ɗin duniya da duk ranar Alhamis ɗin duniya. Ina fatan Allah ya ƙara sa muku albarka, Allah ya ƙara ɗaukaka ku, Allah kuma ya shiryar da ku, Allah ya sa ma rayuwarku albarka, Allah ya sa ma rayuwar 'ya'yanku da matanku albarka, Allah ya ƙara riƙe hannunku, ya yi muku jagora zuwa ga abin da yake so yadda da shi. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Idan ba manta ba, karatunmu jiya mun yi karatu ne abin da ya shafi almufattarat, abubuwan da ke karya azumi. Alhamdulillahi, a yau za mu tashi umurun, wasu al'amurra, la tuftiru, wanda waɗannan abubuwan ba sa karya azumi. Ko da za ka ji wani ya ce azumi ya karye in an yi abin, to azumi bai karye ba. Kuma wannan magana ita ce daidai, da ita ce ke da goyon bayan nassoshi ƙur'ani ko hadisi.
Mala ya ce abu na ɗaya da bai karya azumi, al'aklu wa shurbu wal jima'u nasiyan. Mutum ya manta ya ci abu da azumi a bakin shi da rana, ko mutum ya manta ya sha wani abin sha da mantuwa da rana a watan azumi, wal jima, ko mutum ya je ya kwanciyar aure da iyalin shi da rana amma bisa mantuwa, shine nasiyan. Da haka kaji an yi karatu da kai, in dai a bisa mantuwa ne kana azumi kaci ko ka sha ko kai kwanciyar aure da iyalinka, ba ma sai ka tambayi wani ba, gashi a karatu azumin ka bai lalace ba. Jama'a kun gane? Idan ka ce za ka je kai ta tambaya, wani zai ce maka ya lalace, ko maiwa da molin kayi faɗa, amma yanzu ka ji gashi a karatu aka gaya ma. Mala ya ce fi Ramadan, a cikin watan Ramadan haka ta faru gare ka, wa gairi, ko kuma a wani wata da ba na Ramadana ba. Ka kamar yau da mutane suke azumi, sai wani da rana ya manta ya ci abu ko ya manta ya sha, da ya cin ma sai da ya ƙoshi, yana miƙewa sai ya tuna, a uzu billahi, ina azumi. Ci gaba da azuminka. Annabi ya ce Allah ne ya ga dama ya ciyar da kai, Allah ne ya ga dama ya shayar da kai, amma azuminka bai lalace ba. Jama'ar musulmi kun gane? Mana ya ce wa gairihi min siyam, azumin Ramadana ne ko azumin da ba na Ramadana ba daga cikin azumuka da ake wa Allah. La hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu marfu'an, dalili saboda hadisin Abu Huraira. Kaga wancan malam ya ce al'ilmu ƙala Allahu ƙala rasuluhu ƙala sahabatu laysa bitamwih. Abinda ake ce mai ilimi, duk abinda za a gaya ma a ce Allah ne ya ce, duk abinda za a gaya ma a ce annabi ne ya ce, duk abinda za a gaya ma ko kuma a ce maka wani sahabi ne ya ce. Al'ilmu ma kana fihi qala haddathana wa ma siwa zalika fa waswasat shayatin. Jama'a kun gane? Abinda ake ce mai ilimi shine abinda ya zan in an kawo maka magana sai ka ji an ce haddasani wani an wani ƙala ƙala rasulullahi. To wannan shine ilimi. Jama'a kun gane? Duk wanda za a ce maka ya ce, in dai ba Allah aka ce maka ya ce ba, in dai ba annabi aka ce maka ya ce ba, to sai dai sahabbai kowaye. To wannan abin kar ka ɗauka ka ce za ka yi aiki da shi. Jama'a kun gane ko? Allah ka shirya da mu. Malam ya ce saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Abu Huraira ya ce annabi ya ce. Na ce marfu'an, abin da yake nufi annabi ya ce. Jama'a kun gane ko? Wa ma udifa lin nabiyil marfu'u wa ma li tabi'in huwa al maqtu'u wa ma adabtahu ila al ashabi min qawlin wa fi'lin fa huwa mawqufun zukin. Al Imam Baiquni haka ya ce. Mala ya ce daga Abu Huraira, Abu Huraira ya ce annabi ya ce idza nasiya, idan mutum ya manta, fa'akala, ya ci abinci, wa shariba, ya sha ya ƙoshi, an gane ko? Falyutimma sawmahu, ya cika shi azuminsa. Fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu, Allah ne ya ga dama ya ciyar da shi ya ƙoshi, Allah ne ya ga dama ya shayar da shi ya ji ya ƙoshi, amma azumin ka bai lalace ba. Jama'ar musulmi kun gane? Idan da azumin ka zai lalace, kana sane ne za ka ci da gangan, Amma sai Allah ya mantar da kai. To ya ga dama ya ciyar da kai ne, ya ga dama ya shayar da kai ne, amma azumin ka nan, ka ci gaba kawai. Wannan hadisi al-Imamu Muslim ya rawaito shi. Wa anhu, an ƙara samowa dai daga, an ƙara samo hadisin nan daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, inda Hakim. Amma wannan ruwayar ba ta Muslim ba ce, ruwayar tana littafin al'imamu Hakim marfu'an. Ko a can Abu Huraira ya ce Annabi ya ce: man aftara, duk wanda ya abin da azumin shi ya kare ta hanyar ci ko sha, fi Ramadana, a cikin watan Ramadan, nasiyan, amma ya yi abin ne da mantuwa, ba da gangan yayi ba, fala qada alaihi, ba wata ramuwa a kan shi. Allah bai jiran karama, wala kafara, kuma Allah bai dora maka yi mai kafara akan wannan cin da kai ba. Da ma kun gane ko? Watan aka yi karatu ka fahimta, shikenan kawai. Kana azumi ka ci ko ka sha da mantuwa, ka ci ka sha azumin ka kawai. Allah ne ya ga dama ya ciyar da kai, Allah ne ya ga dama ya shayar da kai. Annabi ya ce babu ramuwa a kanka bare ka fara. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka tsare mu. Wannan hadisin kamar yadda muka ji al'imamu Hakim watan ya ruwaito sa. Ba abu na biyu wanda bai ɓata azumi, khurujul qai'i, fita amai. Mutum ya yi amai bilaktiyarin, ba a kan zaɓin shi ba. Amai ne ya taso ma, ba kai ka taso da shi ba, ba a bisa zaɓinka ne kai aman ba. In ko a bisa zaɓinka ne, to azuminka ya lalace. Kai ne da gangan ka ƙaƙalo aman ka yi, to azuminka ya lalace. Amma aman ne ya taso maka bayan da ka iya, sai da ka yi, to wannan ma bai karya azumi. La hadisi Abi Hurairata radiyallahu anhu marfu'an, saboda hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, Abu Huraira ya ce Annabi ya ce: man zara'ahul qai'u, wanda duk amai ya fi ƙarfin shi, wa huwa sa'imu, kana azumi amai ya taso ma ya fi ƙarfinka kuma sai da kai aman, falaisa alaihi qada. Annabi ya ce babu wata ramuwa a kanka, kurkur bakinka kawai ka ci gaba da azuminka, ba wata ramuwa da za ka yi. Wa in istaqa'a, amma in mutum ya ƙaƙalo aman da ƙarfi, fal yaqdi. Annabi ya ce lallai dole mutum sai ya rama azumin. In dai mutum ya ƙaƙalo aman da tsiya sai da yi, to sai ya rama azumin. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Mala ya ce rawahu Abu Dawuda. Wannan hadisin al'imamu Abu Dauda ruwaito shi, wa gairu, da wasu malamai ma da ba shi ba. Wa hadha li siyami Ramadan, wannan hukuncin ya shafi yin amai da gangan ko kuma yin amai ba a bisa zaɓinka ba a azumin da kake yi na Ramadana in haka ta faru, wa gairihi, da azumin da ba na Ramadana ba. In dai kai ka ƙaƙalo aman, to azumi sai ka rama. In ko ba kai ka ƙaƙalo aman ba, to babu wani ramuwa da za ka yi. Jama'ar musulmi, kun gane? Yanzu abu na biyu wanda yin shi bai karya azumi shine amai ba a bisa zaɓin kai ba. Abu na uku, mala ya ce al-ihtilam, mutum ya kwanta bacci, a bacci ya mafarkin yana saduwa da mace har ya fitar da ruwan mani. Jama'a, kun gane? Idan mutum yana azumi cikin da rana bacci ya ɗan ɗauke ka, sai kuma kai mafarki ga mace kana saduwa da ita har mani ya zuban ma, To wannan azumin ka ba abin da ya same shi. Idan ka tashi daga bacci, tun da kai mafarki ka zubar da mani, to kawai ɗebi ruwa ka je kai wanka, ci gaba da azuminka. Jama'ar musulmi, kun gane? Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya, Shaykhul Islam Ibn Taymiyya ya ce: wa man ihtalama bi ghairi ikhtiyarihi, wanda duk ya mafarki har ya zubar da ruwan mani ba a bisa zaɓin shi ba. Jama'a, kun gane? Mafarki a bisa zaɓi shine mutum ya san inda ya kwanta da ciki bacci ya ɗauke shi, to baya tashi sai ya mafarki ya zubar da ruwan mani, to kuma sai ya da ciki yana azumi, kaga a bisa zaɓin shi. Amma ka kwanta bacci, ya aka yi kana cikin baccin har kamar gina kai da ciki, ko ba kai da ciki ba, amma kai mafarkin kana saduwa da mace har ruwan mani ya zuba, to wannan ba abin da ya samu azuminka. Yi wanka kawai za ka yi in ka ci gaba da azuminka. Jama'a, an gane ko? Lam yuftir, wannan mafarkin bai karya azumi, bittifaƙin nasi, nan bittifaƙin ulama, a haɗuwar kan malaman musulunci duka, ba wani malamin musulunci wanda ya ce azumi ya lalace sai dai 'yan Shi'a. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka shirya da mu. Mala ya ce: walau adrakahu ba'dun nahari min ihtilami layl, da haka za ta samu mutum ruwan maniyin shi ya zubo, an gane ko, da rana, garin Allah ya waye, tun cikin dare kai mafarkin, amma sai da garin Allah ya waye ka tashi da azumi, sai ka riƙa jin zir zir ruwan maniyin ka yana zubowa. Kai tunani sai ga ai cikin dare ne kai mafarki, sai yanzu ruwan maniyin ya zubo. Jama'a, kun gane ko? To ko da haka ta same ka, azumi dai bai lalace ba, azumin ka dai bai lalacewa. Jama'a, kun gane? Da gaba ta huɗu, irtikabul ma'asi, aikata aikin laifi ga Allah, aikata zunubi, aikata saƙo da za ka yi da kana azumi, da azumi a bakinka kuma ka je ka aikin saƙo, aikin laifi, aikin zunubi da rana kana azumi, wannan ma bai karya azuminka. Jama'a, kun gane? Mutum ya kwance-kwance ya shimfiɗa ƙarya suna fira da rana yana azumi, ana fira kawai samu dama fira ta daɗi, sai ya kwance-kwance kawai su ko ƙarya, azumin shi bai lalace ba, amma laifin ƙarya kuma yana nan da yi. Jama'a, kun gane? Allah ka shirya da mu. Fahiya, mala ya ce yin ƙarya, yin aikin saƙo, wa in kanat la tubtil siyam, duk da dai bai karya azumi, kai aikin saƙo kana azumi, duk da dai aikin saɓon da za ka yi bai karya azumi, li'adami dalili alal butlan, saboda rashin dalili da ake da shi a ƙur'ani ko a sunna akan aikata saɓo ana azumi, azumi ya lalace, ba da dalili akan haka a ƙur'ani ko a sunna. Lakinnaha, sai dai aikata zunubi kana azumi, tanqusu min ajrihi, yana tauye, yana rage ladan da mutum zai samu na yin azumin shi, yana rage maka ladan da za a baka mai yawa. Jama'ar musulmi, kun gane? Wa yuqallilu min samarihi, kuma yana karanta amfanin azumi gabawa. In dai kana azumi ka je kana aikin saƙo, to amfanin da azumi ke wa bawa, to kai amfanin naka yana raguwa. Jama'ar musulmi, kun gane? Allahu akbar. Allati ja'a bayanuha fi qaulihi ta'ala, wanda wannan amfanin Da azumi ke da shi. Bayani akan haka wanda ya zo a cikin faɗin Allah Maɗaukakin Sarki da Allah yake cewa: ya ayyuhallazina amanu, ya ku masu imani, wannan maza da mata, kutiba alaikumus siyam, an farlanta muku yin azumi na Ramadana. An farlanta muku yin azumi shine kutiba ɗin. Dama galibi inda ka ji kutiba Qur'ani, to farlanta take nufi. Ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam, ya ku masu imani, an farlanta muku yin azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yanda aka farlanta kan waɗanda suka wuce kafin ku da suke ma Allah musulunci tun zamanin Annabi Adamu, su ma Allah ya farlanta musu yin azumi. Duk wani annabi ko duk wani manzo da shi da al'umma shi sai da aka farlanta musu yin azumi. Sai dai ba dole ba ne irin nasu azumin ya zama irin namu ne, amma dai an farlanta musu. Na gaya mana tun ran farko, na daga cikin ibadar da watan muka haɗa akan yinta tun al'umma farko har mu ta ƙarshe, ba wata al'umma da Allah bai farlanta mai yin azumi ba. Ai kaga al'umma Annabi Musa, Ashura farilla ce a kansu. Lokacin da Allah ya aiko annabi farko, sai aka farlanta mana yin abin da mutanen Annabi Musa ke yi, Ashura. Jama'a kun gane? Ana nan ana yin Ashura, ana yin Ashura a zamanin annabi. Ran nan kuma sai Allah ya saukar da aya kacokam, maimakon Ashura kawai to a riƙa yin azumin wata ɗaya ne. Wata ɗaya ko na ci kwana 29 ne ko kuma 30 in ba a ga wata ba. Da akar wani yaudare ka ya ce kullum a ce azumi sai dai a 29. Ai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, lokacin da sahabbai suka tambaye shi kan azumi, sai ya musu haka, yatsun nan 10, sai ya haka, nawa kenan? 10. Sai ya ƙara yin haka haka, kaga 20. Sai ya laƙe wannan yatsa, sai ya haka, sai ya lankwashe wannan, sai ya haka, kaga 20 da nawa kenan? Da tara. Sai Annabi ya ce idan hadari ko kuma aka sha makance ganinku da wata sanda kai azumi 29, Annabi ya ce sai ku cika kai 30. Da haka asalin azumi dama 29 ne. Kar wani ya zo ya ce ma ya za a ce duk shekara 29? To ai dama 29 ne. Annabi ne ya ce in ba a ga wata ba to a ciki ya zama 30. Jama'a kun gane? Allah ka tsare mu. To mala ya ce gaba ta bakwai, kaifa ya qadi sa'imu sawmahu, yaya ya kamata wanda ya ɗau azumi ya ƙara yinin azumin shi tun daga ɗauka har zuwa rana ta faɗi kai buɗe baki. Wannan yinin ya kamata ka ƙarar da yinin azumin naka? Mala ya ce as-sunnatu lis-sa'imi, abin da yake tsarin sunna ga mai azumi, abin da ake son mai azumi ya kula da shi, an ya ƙadi wa musiyamihi fi da'atin lahi, ya ƙarar da yinin azumin shi a cikin ayyukan da'a ga Allah. Jama'a kun gane? Karfa mutum ya je yana azumi amma ya wuni yana kallon talabijin, kana kallon wasu tashoshi, ai ta nuna fitsara, ai ta nuna iskanci. Yanda ya kamata ka ƙarar da yininka da ka ɗauwa Allah azumi, ka ƙarar da yinin naka ne a cikin ayyukan ɗa'a ga Allah. Jama'a kun gane ko? Allahu akbar. Min muhafazati ala salatil jama'a, na ƙoƙarin kula da kiyaye ma Allah yin sallah a jami'i. Kaga asubahinka, kaga akwai sakaran da sai ya sahur fa, sai kuma ya koma ya kwanta, sai 7 ko 8 na safe In zai fita ofis sai kuma ya tashi ya sallah, sannan ya fita ya tafi ofis. Don Allah, kai wani irin musulmi ne kai? Kai sahur ka koma ka kwanta, amma ka kiyaye ma Allah yin sallah a jami'i. Jama'a kun gane? Duk fa inda za ka yi sallah kai kaɗai, lada ɗaya ne in ma irin ta annabi kai kankat. Kai sallah irin yadda annabi ke yi, in dai kai kaɗai ka yi, to lada ɗaya ne. Amma in ka je masallaci aka yi sallah da kai, sai Allah ya tausaya muku duka, ta wannan ko da ta ɗan samu matsala, ta waɗancan sai ta tada tashi. Lada 27 za a ba kowa. Kana kallon Ɗan Fodiyo, wata magana da yi a cikin littafin shi, a cikin wannan littafin nashi Nurul Albab, ya ce wani ne mafarki suna tafiya su 27, sai wani abu ya tsayar da shi, sauran sai suka wuce suka bar shi. Da ya dawo zai bi su, ya iyayen shi wurin bin su, amma suka tsere mai, bai gansu ba. Ashe wani ne sallah ba a cikin jam'i ba. Sai yake gaya mai, to ka ji mafarkin da wani, ai in za ka kwashe rayuwarka kana sallah, tun daga yau da ka rasa azahar ɗin nan a jam'i, ka kwashe rayuwarka kana sallah, ba za ka kama dai waɗanda suka yi a jam'i ba. Ba fa za ka samu lada kamar wanda suka samu ba. Lada 27, kowane ɗaya fa ya isa ya sa Allah ya sa ka aljanna. To amma wannan ɗaya za a baka idan ma ka yi ta irin yadda annabi ya yi. Jama'ar musulmi, kun gane ko? To don haka mala ya ce sunna ga mai azumi shine ya ƙarashe yinin azumin shi a aikin ɗa'a ga Allah, min muhafazati ala salatil jama'a, na kula ba da cikakkiyar kulawarka akan yin sallah cikin jam'i, wa mudarasatin lil Qur'an, da kuma halartar darussa da ake na Qur'ani. In azumi ya kama, a yi ƙoƙari a ɗan riƙa shirya wasu darussa na Alƙur'ani. Wannan kawai na karatun Alƙur'ani. Jama'a kun gane? Idan mutum ya karanta Alƙur'ani da harafi, lada 10 ne. Annabi ya ce alif lam mim, ba haka nake nufi ba. Alif ya ce lada 10 ne, lam lada 10 ne, mim lada 10 ne. Kaga alif lam mim lada 30. To amma fa in kana azumi ba haka ba ne, ana ninninka ladan kuma ana riɓanya ladan. Shi yasa ake son kai tsari duk azumin duniya ka yi ƙoƙari ka sauke Alƙur'ani ko da sau ɗaya. Amma magabata za ka ga suna sauke Alƙur'ani ne aƙalla sauka Alƙur'ani sau 9. Duk kwana 3 suna sauke Ƙur'ani sau ɗaya. Duk kwana 3 za su sauke Alƙur'ani sau ɗaya. Kaga duk 10 za su yi ɗaya kenan. Duk 10 za su yi sauka uku kenan. Duk kwana 10 farko sauka uku, 10 ta biyu sauka uku, 10 ta uku sauka uku, banda kuma saukar da Sayyidina Umar ya tsara ma sabon annabi da tabi'ai da suke yi a sallah cikin dare, sallah asham da ake yi, sallar tarawih, wanda ke kiran tarawih kiyamu Ramadan. Sayyidina Umar ya tsara riƙa sauke wa mutane Alƙur'ani. Dalili, wani aka kamo ya laifi na sata, Umar ya ce a ji a datse mai hannu. Sai ce a don me za a yanke mai hannu? Ce saboda ka yi sata kuma ka saci abin da ya kai a yanke hannun.
Ya ce yanzu daga yin sata kawai sai a ce a yanke mun hannu? Ya ce a baka san Allah ne ya ce a yi ba? A Allah ya ce a yanke mutum hannu in ya sata abin da ya kai rubu dinar? Ya ce Allah ya ce. Sai ya ce to wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ban sani ba. Sai na Umar ya ce to ku dakata. Sai ya naɗa limamai biyu, kowanne aran mani. Ya ce duk shekarar duniya a azumi, sallah ta asham da ake yi, ku riƙa sauke wa mutane ƙur'ani. Wanda duk bai je sallah ba bai da uzuri na cewa bai ji saƙon Allah ba. Amma yanzu wannan tsakanin shi da Allah bai sani ba. Kaga ashe har a wancan zamanin akwai wanda za ga sanin ba su sauke Alƙur'ani ba. Zamanin annaba akwai wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayye ya koya mai Fatiha, Annabi ya biya shi ma ya amsa, da an ce biya ya kasa. To kuma dama abin da yake ji shine sallarsa. Sai ya ce manzon Allah, to ni yanzu ya zan yi in yi sallah? An ce ba sallah ga wanda bai karanta Fatiha ba. Sai ya ce in ka tayar Allahu akbar, sai ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Da ka faɗi wannan sai kai Allahu akbar, kai ku kai zikirin da ake sami Allahu liman hamida, ka tafi sujada kai zikirin. In ka ƙara miƙewa ka ƙara subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Fatiha kuma kana nan kana ƙoƙarin ka iya, amma yanzu ka ci gaba da yin sallarka da wannan zikirin. Ai laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Ai Annabi na da matuƙar tausayi. Kalli ya tausaya mai gaya mai ga mai sauƙi, to ka riƙa yi. Allahu akbar. So da haka wa mudarasatin lil Qur'an, da yin darasin Qur'ani. Jama'ar musulmi, kun gane tafsirin Qur'ani, tara mutane a koya musu Alqur'ani, ana yi suna ansawa. Jama'a, kun gane? Kaga wurin muna da wani tsari duk shekara daga sallama asuba awa 1 ne ana karanta Ƙur'ani tun daga farkon Ƙur'ani ana ansawa, ana karantawa ana ansawa, ana karantawa ana ansawa. Wallahi sai an sauke Ƙur'ani. Za ga duk shekara ana yin izu 30, shekara mai zuwa za a ƙarashe izu 30 ɗin, kaga an sauke Ƙur'ani. Mutum bai kai ya iya karanta Alƙur'ani ba, amma ana karantawa yana ansawa, haka sai ya soke Alƙur'ani. Jama'a, an gane ko? Mana ya ce wa mudarasatin lil Qur'an, da kuma yin darasu na Qur'ani. Wa du'a, ya kamata ka ƙara yinin azumin da yawan yin roƙon Allah, yawan addu'a. Ka ga mai azumi fa sanda da azumi a bakin shi, addu'o'in shi mustajaba ne. Da ka roki Allah in dai da azumi a bakinka, shi ko Allah da ya amsa duk matsalolinka. Gaya ma Allah, yi ma iyalinka addu'a, yi ma 'ya'yanka addu'a, amma dai ka yi ƙoƙari wurin addu'a ka fara da kanka, sai ka bi baya da iyayenka. Kar ka manta wurin addu'a da addininka, kar ka manta wurin addu'o'inka da ƙasarka, wadda a ciki ne kake ma Allah addinin da kake yi. Jama'a, kun gane ko? Sannan ka haɗo da 'yan uwanka na jini, ka kuma haɗo da 'yan uwanka musulmi gaba ɗaya na ko'ina a duniya. Waddu'a, da yawan roƙon Allah, ka ƙarar da yininka da yawan roƙon Allah. Wa zikiri, ka ƙarar da yininka da yawan zikiri. Annabi yana cewa kalimatani khafifatani alal lisani, Thaqilatani fil mizani, habibatani ila Rahman, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kalmomi ne guda biyu masu sauƙin faɗi akan harshe. Allah mai rahama kuma yana matuƙar son ya ji ana faɗin su, kuma suna da matuƙar nauyi akan mizani. Ma'auninka na ran kiyama suna da nauyin gaske a kai. Annabi ya ce shi ne faɗin subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi al'azim. Ka san annabi ya ce aljanna idan mutum ya je zai ga filin Allah wa ta'ala ne cikinta, amma itatuwan da ka ji ana cewa in ici, kaga can mangwaro, can ayaba, can duka abubuwa na ci a ji daɗi. Annabi ya ce abin da ke sa Allah ya tara maka bishiyoyi da yawa a aljanna na abubuwan ci masu daɗi shine faɗin subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Jama'ar musulmi, da ka ce fa subhanallah, sai Allah ya fito ma da wata bishiya mai ƴaƴa da yawa a aljanna. Da ka ce alhamdulillah, sai ya sa a ƙara fito da wata. Da haka wani aljanna shi in yaje zai ganta kamar kurmi an rufe da 'ya'yan itatuwa irin na aljanna masu daɗin ci. To ambaton Allahnka da waɗannan kalmomin ya yi yawa ne. Da haka wa du'a wa zikiri, yawan addu'a da kuma yawan ambaton Allah, wa sadaka, da kuma yawan kula da yin sadaka. Annabi ya ce afdalu sadaka sadaqatu ma'in, sadakar da tafi kowace sadaka a wurin Allah girman lada ita ce sadakar ruwa. Afdalu sadaka sadaqatu ma'in, mafificiyar sadaka da bawa zai yi ita ce sadakar ruwa. Da Allah ka diba ka yadda wani ke kawo ruwa ya ajiye a wurin nan, sai dai kawai ka ɗauka ka sha. Jama'ar musulmi, kun gane? Allahu akbar. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yawaita irin waɗannan a masallatan musulmi. Allah ya ƙara arziki, Allah ya tsare dukiya. Da haka wa sadaqati, ka ƙara sheyininka da yawan yin sadaka, musamman lokacin buɗe baki. Duk wanda ya azumi, annabi ya ce in ka shirya mai abin buɗe baki ya ci, ya buɗe baki da abin da kai ka bashi, annabi ya ce duk abin da ya ma Allah a yinin azumin shi, tun daga ladan azumi, ladan karatun ƙur'anin shi, ladan zikiri, duk abin da ya ma Allah na aikin lada a ranar, Allah ya biya shi, sai ya ɗauko irin wannan ladan kuma sai kai baka. Jama'a kun gane? Kaga sallar farillar shi, sallar nafilarsa, karatun ƙur'anin shi, duk in aka biya shi, to kuma sai Allah ya ɗebo irin wannan ladan da ya bashi sai kuma ya baka. Annabi ya ce ba tare da an rage ladan shi wancan ɗin ko da ɗanya ba. Shi sa ciyar da mai azumi ba irin ciyar da wani bane, ba irin ciyar da mara azumi bane. Shi akwai wani special lada. Da haka kai an biya ka ladan yin azuminka, kuma an ɗauko ladan da aka biya wani irin ladan shi kuma an ɗora a kan naka. Jama'a kun gane? Akwai wanda fa ladan da zai samu dalilin ya ciyar da wani mai azumi ya fi ladan fa da shi yake samu. Saboda ka kira wani ya ci karatun ya yi izu kusan 10 a yau, kai ko izu ɗaya hala ba kai ba. Jama'a kun gane? An ba shi ladan ya karanta izu 10 nan, kuma an ɗauko ladan izu 10 irin wanda aka ba shi, kuma kai an baka, kuma kai ko izu ɗaya baka karanta ba. Jama'a kun gane? Wannan amfanin sadaka ce, amfanin ciyarwa ce ga mai azumi.
Mala ya ce wal ihsanu lil ibadi, da kuma riƙa kyautatawa ga bayin Allah. Jama'a kun gani, kana da arziki, in garin da kake masu arziki ne, wallahi koma garinku, ɗebi mutum 100 ka sa daɗe musu ɗinkin sallah, ka kyautata musu tun da wuri, ya zama ɗinkin sallah bai cikin ajandarsu. Ɗinkin sallah ba zai tada hankalinsu ba don an riga an musu. Jama'ar musulmi kun gane ko? Allahu akbar. Kuma inda hali kai ƙoƙari ka je kai umara. Annabi ya ce umara a cikin watan Ramadan kamar aikin hajji ne tare da ni, kamar da kai da annabi ne kuka tafi aikin hajji tare in kai umara da azumi. Jama'a an gane? Na'am.
Na ciyar da mai umra fa?
A'a, to ladan kuma ai ya kai kiya. Allahu akbar. Mala ya ce wal ihsani lil ibadi, da riƙa kyautatawa ga bayin Allah. Jama'a kun gane ko? Wal bu'di an ma'asi, da kuma nisantar abubuwan saba ma Allah. Jama'a kun gane? Kar ka zo ka zauna dirshan ka sa talabijin a gaba kana kallon mata masu fitsara, kana kallon zinace-zinace, kana sauraron kiɗe-kiɗe. Ga yanan cikin littafin Adda'uwar Dawa, annabi yana cewa mutum ba zai gushe ba yana jin kiɗe-kiɗe. Jama'a kun gane ko? To sai an zuba mai narkakkiyar dalma a cikin kunne ran kiyama. Gwargwadon yadda kake jin kiɗe-kiɗe, gwargwadon yadda ake sa maka kyamar karatun Alkur'ani. Ai ka lura, duk wanda ke jin kiɗe-kiɗe za a ga baya son ya ji ƙur'ani. Amma in ka ga mutum ya fita harkar kiɗe-kiɗe, to za ka ga kunnen shi ko yana so ya ji karatun ƙur'ani. Allahu akbar. Wa da kuma nisanta saba ma Allah, da kuma nisanta zunubai, kalgibati, kamar dai cin naman wasu, ka zauna kana magana wani, wannan babban laifi ne. Wannan mati, da kuma ƙoƙarin haɗa faɗa tsakanin wani da wani. Wa ƙaunin zur, da kuma yanki faɗi, kawai ka ɗauko magana ka jingina ma wanda bai ji ba bai gani ba. A za a ce wana she kai kai kaza, ya ce in juwa in juwa ne, ce wallahi ya ba mala, bayan an faɗi Allah ya tona ma asiri, ya iya yin shi akan gamsar da mutane da ya abin nan ba, amma Allah za ce ha duk borin kunya ne, ku rabu da shi yayi. Jama'ar musulmi kun gane? Allahu akbar. Wallahi da wasannin banza, kana azumi dukkan nisance su, kamar ludo, kamar karta, kamar irin waɗannan, kamar game, ka kwashe yininka kana game. To ina karatun ƙur'anin? Mala ya ce wannaziri lil muharramat, da riƙa kallon abubuwan da Allah ya haramta maka idan ka ya riƙa kallo. Ga mutum na azumi amma yana kallon tasha in matan nan, mutum ya yana kallon blue film kuma yana azumi fa. Mala ya ce ila gairi zalika, zuwa wasu abubuwa da ba waɗannan ba, dukkan nisance su in kana azumi. Duk abin da ka san Allah na kyamar abin, to ka nisanci wannan abin in kana azumi. Wa qad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya kasance idza laqiyahu Jibril fi Ramadan, idan Jibril ya zo suka haɗu da annabi a cikin watan Ramadan, ajwada bil khairi, yana tsananta yin baiwa, kyauta ta alheri.
Minar rihi al-mursala, fiye da alherin da iska da zafi ya damu mutane, iskar da Allah ya turo wa waɗanda zafi ya dama, to alherin da annabi ke fiye da alherin da wannan iska ke zuwa wa da mutane ne. Mala ya ce kama fi sahihaini, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Mala ya ce rawal Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu marfu'an. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Abu Huraira ya ce annabi ya ce, man lam yada qawla zur, duk wanda bai daina yankar magana ta ƙarya yana faɗi ba, wal amala bihi, ko wani ya ƙarya kawo kai kai aiki da ƙaryar. Kaga wannan shi ya shimfiɗa ƙaryar, kai kuma da ya ƙare sai ka hau kai, shine aiki da ita ƙaunar zur ɗin. To falaisa lillahi hajatun, Allah bai da buƙata fi an yada ta'amahu, cikin barin cin abinci da kai da niyyar azumi, Allah bai da buƙata. Wa sharabahu, Allah bai da buƙatar barin da kai na shan wani abin sha da nufin azumi, tunda kana azumi amma ka riƙa giba, ka riƙa magana ta ƙarya da shar da ƙage akan wani, to Allah bai da buƙatar ka daina azumi, ba ruwan Allah da azuminka. Ibn Hazmin a nan ya ce azuminka ya kare, kana azumi da kashin da ƙarya, to ci gaba da cin abinci kawai, ci gaba da cin abinci dan azuminka ya kare. Amma wannan magana fa ba daidai ba ce. Dan kar kana azumi kaɗan kwance-kwance kaɗan saki ƙarya kawai, ka tsaya kana tunto tun da an ce azumi ya kare kawai ke sako min abinci kawai. Wannan magana ba daidai ba ce. An gane? Wa anhu, an ƙara samowa daga Abu Huraira radiyallahu anhu marfu'an, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabi ya ce, kan min sa'imin, da yawa mai yi ma Allah azumi, laisa lahu min siyamihi illa al-ju', bai da ladan komai sakamakon azumin da yake yi illa kawai yunwa banza da yake wuni da ita. Jama'a kun gane? Kan min sa'imin, da yawa wasu masu yi ma Allah azumi, laisa lahu min siyamihi, bai da komai na ladan azumin illa al-ju', face yunwa da yake ta fama da ita kawai. Jama'a kun gane? In fa mutum na azumi so ake zama kamar wani ɗan ƙaramin mala'ika, ba ci ba sha ba surutun banza, karka je kai ƙarya, karka sa ƙarya cikin surutunka, kai ta zuba kuma kana azumi. Ka ji annabi ya ce da yawa mai yi ma Allah azumi bai da komai na ladan azuminsa illa yin wadda ya taɓa ma da ita. Wa kan min qa'imin, da yawa masu tsayuwar dare suna ma Allah sallah, laisa lahu min qiyami, bai da komai da yake samu gun Allah na sakamakon tsayuwar dare da yake yi illa sahar, face rashin bacci da bai ba. Wannan bacci da baka yi ba shine abin da ka samu, amma a biya ka ladan kayi sallah wala ba za a biya ka ba. Wannan za a ga mutum ya kwana yana sallah, amma wallahi dan in gari ya waye ya ambata ma na kusa da shi cewa ai jiya ya kwana yana sallah, kaga ba dan Allah ya ba kenan. Yana zaune cikin mutane sai ga yana kaga yana ta hamma, sai wani ya ce wai wani ko dai baka yi bacci ba ne? Ce kai dai bari. Ya ce ai jiya raka'a 1000 ne. Ka ji kan mahaukaci, wai raka'a 1000. To annabi ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, Nana Aisha ta ce bai wuce raka'a 11, ko a Ramadana ko ba a Ramadana ba, iyaka raka'a 11 ce.
Zai yi biyu ya sallame, zai ƙara yin biyu ya sallame, zai ƙara yin biyu ya sallame, ya ƙara yin biyu ya sallame, ya ƙara yin biyu ya sallame, ya ƙara yin biyu, a ya ƙara yin ɗaya. Kaga raka'a 11 kenan. Ko kuma ya huɗu ya sallame, ya ƙara yin huɗu ya sallame, sai kuma ya uku. Gashi nan nau'i da annabi, nau'i nau'i, iri iri da annabi ke wurin sallah ashan ɗinsa, duk kuma wanda kai ka dace. Jama'a, an gane ko? Allah ka shirya da mu. To mala ya ce saboda kuma watan rawahu Ahmad wa gairuhu, al-imamu Ahmad ya ruwaito wannan hadisin da wani shi. Fa ya bagi alkhair, ya mai neman alheri da yake so ya aikata, akabin fuskanto, ga watan azumi ya kama. Juyo hankalin kana, ga watan azumi zai kama. Ya mai neman aikata ma Allah aikin alheri, shine ya bagi alkhair, ya mai neman ya aikata ma Allah aikin alheri, akabin, mai da hankalin ka fuskanto, ga Ramadana fa za ta kama. Wa ya bagi shar, ya mai neman aikata shar, ya mai neman aikata aikin saɓo, akasir, wallahi ka taƙaita ma kanka, ka bari. Kaga azumi in ya kama, saba ma Allah a cikin watan azumi ba kamar saba ma Allah ba ne a sauran watanni. Kar ka je ka ɗan yi abin da kake ganin ba wani abu ba ne, amma dalilin wannan abin da ka yi cikin azumi, Allah ya yanke kawai kai ɗan wuta ne. Duk abin da za ka yi, Allah ce sai fa na ƙona ka. Saba ma Allah a cikin azumi ba kamar saba ma Allah ba ne a cikin wani wata da ba na Ramadana ba. Kar ka je ka ja ma kanka abin da zai sa Allah ya fusata da kai, ya yanke sai ya ƙona ka. Kana nan kana ta wasu ƙoƙari, amma Allah ya riga yanke sai fa na ƙona ka. Dalilin wancan abu da kai na saba ma Allah cikin Ramadan da gangan. Mala ya ce gaba ta takwas, mubahatun fi siyam, abubuwan da suka halatta ka aikata a cikin watan azumi. Wala dalila yamna'u minha, babu wani dalili a Qur'ani ko a hadisi da yake hana yin ɗaya daga cikinsu. Bal ba'daha ja'a ad-dalilu ala ibahatiha, ba ma haka ba, wasu daga cikin abubuwan da za mu kawo dalilai a ƙur'ani ko a sunna sun zo da nuna halaccin aikata su. Mislu, kamar dai na ɗaya, asiwaku, tsabtace baki da aswaki, lissa'im, ga wanda ke ma Allah azumi. Da ma kun gane, tsabtace ma Allah baki da aswaki. Jama'a kun gane ko? Yin goge baki da aswaki ko kuma sa man mai akan brush ka goge bakinka da shi, ka ɗaure, ka kuskure, ka zubar. Wannan abu ne da ya halatta ga mai azumi tsawon yini, kuma tun safe ko da rana ko da yamma duk kana iya yin aswaki. Ka ji bakinka ya ɗan canza, kana ɗan iya sa ko Aquafresh ko Maclean ko Close Up a kan brush ɗinka, ka je ka goge bakinka, ka ɗaure, ka kuskure, ka zubar. Ya halatta. Ba fa cewa aka yi in ka goge ka riƙa shanyewa ba. A'a, ka goge, ka zubar da kumfar, ka zuba ruwa, ka kurkure, ka zubar, ka zuba ruwa, ka ɗan wanke, ka zubar, azumin ka nan. Jama'ar musulmi, kun gane ko? Allah ka shirya da mu. Wa huwa mustahabbun, yin aswaki kana azumi tsawon yini to mustahabbi ne. Mustahabbi shine ma yusabu ala fi'lihi wa la yu'aqabu ala tarkihi.
Abinda in kai Allah zai biya ka ɗimbin lada mai yawa, in baka yi ba ko ba zai sa a rubuta ma zunubi ba. Jama'a kun gane ko? Mala ya ce wa huwa mustahabbun, yin aswaki in mutum na azumi, sa makilin akan brush ko sa wani man goge baki ana azumi a goge baki da shi, to wa huwa mustahabbun, mustahabbi ne. Kar ya zama dan kana azumi da ka buɗe baki kawai da ajiwari. Annabi yana cewa innal mala'ikata ta ta'azza bima ya ta'azza bihi banu adam. Mala'iku fa na cutuwa da abin da 'ya'yan Annabi Adamu ke cutuwa da shi. Kaga warin baki kenan. Bayan da mutum zai tsaya kusa da kai a sallah an yi sujada kana subhan rabbiyal a'la, amma yana jin wari na taho masa. Kuma ɗaya, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5, 5:30, 6, har 6 da tsawon dai yinin rana da ya halatta kai ta tsaftace bakinka da aswaki. Li hadisi, saboda hadisin da annabi ya ce laula an ashukka ala ummati, ba dan ka in matsa ma al'ummata ba, ba dan kar in matsa ma al'ummata ba, la amartuhum bisuwaki inda kulli salatin, da na ba su umarni game da yin aswaki, tsaftace bakunansu a duk inda za su yi ma Allah sallah. Duk sanda za su yi sallah sai sun dan matsa makilin a kan brush ya je ya tsaftace bakin shi sannan ya alula. In ya kurkure ya je ya alularsa sannan ya je ya sallah. Duk inda za ka yi sallah, annabi ya ce ba don ka in matsa muku ba, da na sa duk sallar da za ka yi in ka zo alwala sai ka tsaftace bakinka da watan aswaki. Saboda addinin musulunci addinin tsafta ne. Alwala kaɗai ta isa ta sa duniya ta fahimci addinin musulunci addinin tsafta ne. Jama'a kun gane ko? Allahu akbar. Wa huwa amun, kuma yin asuwakin nan ya gane fi kulli waqtin, a kowane lokaci ya halatta ka yi shi. Kuma ka karanta sifat saumin nabi sallallahu alaihi wasallam na Ali Hassan da Salimul Hilali, suka ce wannan abin da za ka tsaftace baki da shi na aswaki, ko mai zaƙi ne, ko mai ɗaci ne, ko mai bauri ne, ko mara bai da ɗacin, bai da zaƙin, bai da baurin, kamar urkusus. Akwai aswaki wanda za ka ga mai zaƙi ne, urkusus. Jama'a kun gane ko? To ko da shi za ka iya yi. Duk wani ɗan ice, ko mai bauri ne, ko mai ɗaci ne, ko mai tsami ne, za ka iya aswaki da shi inda zai tsaftace maka baki. To mala ya ce wa huwa amun, ya ce wa huwa amun, kuma yin aswakin ya game a kowane lokaci, fi kulli waqtin, a kowane lokaci duk za ka iya yin aswaki. Wa yashmilu Ramadan, kuma ya ƙunshi shi yin aswakin a azumin watan Ramadan ne, kowace kana iya yin aswaki. Wa gairi, ko kuma irin azumin da kuka yi jiya. Jama'a kun gane ko? Irin azumin da aka yi yau duk ya ƙunshi kana ta yin aswakinka. Malam ya ce wa gairahu, ko da wani azumin da ba na Ramadana ba. Wa kullu ma warada fil man'i minhu lisa'ili, duk wani hadisi, duk wata magana da kaji an ruwaito ta take magana cikin hana yin aswaki da mai azumi, fada'ifun, wallahi bata tabbatar ga annabi ba. Duk abin da za ka ji an ce an hana mai azumi yin aswaki, an hana mai azumi tsabtace bakin shi, to duk abin da za ka ji an kawo ma, to fada'ifun, wala da'ifin magana ne, abu ne mai rauni, ba annabi ya faɗa ba. Jama'a kun gane?
Ya ce kama kala ba'du ahlil ilmi, kamar yadda wasu manyan malaman hadisi suka faɗi. Mala ya ce na biyu, abin da ya halatta ga mai azumi, as-sa'imu yusbihu junuban, mai azumi yana iya wayewar gari da janaba a jikin shi. Ku diba, kai ka kwanta da nufin za ka tashi kai sahur, ikon Allah kawai sai ka ji ladan na qad qamati salatu, qad qamati sala, firgi sai ka farka, kuma sai ka ga duk jikinka ya ɓaci da romani na saduwa da kai da iyalinka, ko kuma na mafarki da kai kana bacci kana saduwa da mace haka zubar da romani. To dan ka wayi gari da janaban nan, ba abin da zai hana ka yin azuminka. Jama'ar musulmi, kun gane? An Aishata wa Ummi Salamata radiyallahu anhuma, an samo daga Nana Aisha da Ummu Salama, duk matan Annabi ne, Allah ya ƙara musu yadda su duka biyun, suka ce anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai manzon Allah, kana yudrikuhu alfajr, alfijiri kan riski Annabi, alfijir kan fito. Kaga in alfijir ya fito ai ba ka ƙara cin abinci, ai ba za ka ci wani abu inda alfijir ya fito. Suka ce to alfijir kan riski Annabi wa huwa junubun, akwai janaba a tare da shi, min ahlihi, na kwanciyar aure da yi da iyalin shi. Ya yi kwanciyar aure da iyalin shi, bai samu ya wanka ba, alfijir ya fito. Jama'a kun gane ko? Sun ma ya sannan sai ya maza ya je ya wankan janaba, waya sumu, kuma ya ɗau azumin wannan rana a ci gaba da shi. Wani hadisin muttafaqun alaihi, al-Imam al-Bukhari da Muslim sun haɗa kan fitar da wannan hadisin. Ja mala ya ce abu na gaba na uku wanda ya halatta ga mai azumi, almadmadatu, kurkurar baki. Ba cewa kuskura, ba kuskurewa ba ne, kurkurawa ne, kurkurar baki. Kagan an ce al'istin shaƙu shaƙa, to in an ce almadmadatu shine kurkura, to amma sai ka ji an ce kuskure baki. To an ka ce kuskurewa, an kawo baki mari ne, sai aka yi kuskuren samun shi, ya kuskura baki, amma kurkurar baki ne, kurkurar baki. Walistin shaƙ, da kuma shaƙarwa, duk ya halatta ga mai azumi, amma bila mubalaga, ba tare da kurkurar bakin kurkurar ta kai makura ba, ba tare da shaƙar ruwan ba, shaƙar ta kai makura. A nan kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yanda ya koyar da yin alwala, in ka wanke hannayenka biyun nan, kuma ana wanke su ne tare, ba ana wanke wannan uku ba ne wannan uku, a su biyu Annabi yake haɗa su ya wanke su uku, sai ya ɗebo ruwa sai ya zuba a baki, ɗan rago sai kuma ya shaƙa, ya kurkura sai ya zubar, sai ya fyaci, ya ƙara ɗebo ruwa ya zuba a baki, ɗan abin da ya rage sai ya ƙara shaƙa shi, sannan ya kurkure ya zubar ya fyaci. Wani zubin Annabi haka yake yi so uku, wani zubin kuma Annabi in ya ɗebo ruwan zai ɗan zuba kaɗan ya kurkure, idan ya ɗebo ya zuba sai ya ɗan shaƙa, ya kurkura ya zubar ya fyaci, ɗan ragowar ya ƙara zuba ɗan ragowar ya shaƙa kuma ya kurkura ya zubar ya fyaci, ɗan abin da ya rage sai ya ɗan ƙara zuba sauran a baki ya ƙara shaƙawa, ya kurkura ya zubar ya fyaci. Amma Annabi ya raba tsakanin kurkurar baki da shaƙa ruwa wurin ɗebo ruwa. Allah ka shirya da mu. To mala ya ce aliktisalu walau ba'da zawali, mutum ya wanka ko o la hadisi Laqit ibn Sabra radiyallahu anhu marfu'an, saboda hadisin Laqitu dan Sabra, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi ya ce: wa balik filistin shaq, ka kai makura wurin shaƙar ruwa da za ka yi, illa an ta kuna sa'iman, inda ba za ka yi makura ba wurin shaƙar ruwa sai dai in kana azumi. In kana azumi za ka shaƙi ruwa, za ka zuba ruwa ka kurkura baki ka zubar, sai dai in kana azumi to ba za ka kai makura ba. Wannan hadisin al'imamu Tirmidhi ya fitar da shi da waninsa. Gaba ta biyar, a gaba ta huɗu kenan. Malai ce aliktisalu, yin wanka ka ji sanyi. Idan makogaran ka ya bushe, rana ta koɗe ka, to za ka iya ɗiba ruwa kai wanka, walau ba da zawali, ko da ko bayan kayi azahar ne. Zawali shine rana in tana tsakiya haka, in ka ɗaga kai kalli rana ka ganta a tsakiya, to azahar ba ta yi ba. Amma koya ta ɗan karkace, to lokacin azahar ya yi. Jama'a kun gane? To akwai waɗanda ke cewa ne idan mutum ya ɗebi ruwa ya wanka da shi bayan rana ta yi zawali yana azumi, to azumin shi ya kare. To shi ne malam ya ce aliktisalu, yin wanka, walau ba da zawal, ko da ko bayan rana ta yi zawali, li adami dalili, saboda rashin wani dalili almani iminu da ya hana yin wanka ko da bayan rana ta yi zawali. Na biyar, malam ya ce alƙublatu lissa'imi, kiss da matarka in kana azumi ya halatta. Mutum ya sumbanci matarsa yana azumi, da mara musulmi kun gane, ya halatta. Kaga yanzu za ka ji karatun wani gwangwarangon haka, saboda mu kasashenmu za ga da ko da kito ɗan mutum ɗan boko ne, za ga yana abin shi, ya sa bakin shi a bakin matar shi ya tsotsa. Kun gane? Shi ne alƙublatu, yin kiss. Mutum ya kiss da matar shi ya halatta yana azumi. Jama'a kun gane ko? Mala ya ce bi sharɗi adamin inzal, amma da sharaɗin ba za ka zubar da ruwan maniyi ba. In ka kara bakinka ka tsotsi bakinta, za ka ji zir zir ruwan maniyi ka ya fito. To kaga mutum ya jawo kan shi kenan. Allah ka shirya da mu. An Aisha ta radiyallahu anha qalat, an samo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce: kana nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, annabi ya kasance yuqabbilu, yana yin kiss da matan shi, wa yubashiru, kuma yana runguman matan shi, wa huwa sa'im, kuma yana azumi. Lokacin zai yi kiss da matan shi, wani zubin ma sai ga ya rungume ta, kuma yana azumi. Wa kana amlakakum li irbihi, sai dai annabi ya fi ku mallakar wannan sha'awar tashi, ba zai yi tazarce ba. Idan ya rungumi matar shi, ba zai makalkale mata da ƙarfin tsiya har sai ya zubar da ruwan mani ba. Annabi yana control ɗin kansa. Jama'a kun gane wannan hadisin? Muttafaqun alai. Abu na shida, al'ibru. Malam ya ce shine allura, a yi mutum allura gairul mugziya, allurar da ba ta abinci ba. Ka san akwai manyan 'yan kasuwa da za su fita tun safe, kaga suna ta hada-hada, ba su da lokacin tsayawa su ci abinci. To sai sa a musu allurar da take wakiltar abinci, take wakiltar kuma abin sha, ba za su ji yunwa ba. In ka biya musu kai ulcer sai ta kama ka. Za ga yana ta harkokin shi, shi an mai allura ne kawai, ba ma an mai ba, suna sabawa su da kansu ke ma kansu.
Sai ta je ta zauna a jikinsa allurar, ba zai ji yunwa ba, ba zai ji kishi ba. Sai dare yana ta harkokin shi, kai kuma kana ta biye mai. Mala ya ce a ɗibbiya al'ilajiya, watan wadda allura da ake yi ta magani wanda zai magance matsalar yunwa a jikin mutum, li'adamin dalili, saboda babu wani dalili almani iminu da ya hana mutum ya irin wannan allurar, saboda babu wani dalili da ya halattar da ya hana watan yin allurar da ba ta abinci ba. Kun ga da ya ce al'ibru ko ghairu mughziya, wadda ba ta abinci ba. Kun ga in ta abinci ce ta bata azumi, to amma wadda ba ta abinci ba ba ta bata azumi ba, saboda babu wani dalili da ya hana a yi ta. Misali, mutum ne ke da malaria tana damun shi, sai aka ce ai gaskiya sai an maka allura saboda ta malaria ta zama 2 plus ko ta zama 3, gaskiya sai an yi allura, ba magana ka sha magani ba ne. Jama'a kun gane? To za a iya maka alluran nan, kaga ba ta abinci ba ce, to azumi bai karye ba. Ko kuma wanda za ka ga ulcer na damu, gashi ya ɗau azumi, ƙirjin shi ya fara mai wannan zafin, to haka sa akwai allura da ake yi, to mutum zai iya zuwa a mai, kaga ba ta abinci ba ce. Allah ka shiryar da mu. Mala ya ce na bakwai shine alfaƙaratu zai zauƙu ɗa'am, ɗanɗana abinci. Ya halatta ka ɗanɗana abinci lil haja, amma fa inda buƙata. Miya ce aka yi ɗora a gidanka, idan ba a ɗanɗana aka ji gishirin ya ji ko bai ji ba, sanda aka gama abinci kun zo ci sai a ji uzu billahi, wannan abinci, wannan miya kuma ai lami ce, ko kuma malami ce gaba ɗaya, gaba ɗaya bata jiki ba gishiri a cikinta. To ya halatta ɗanɗana, ba fa a haɗe ba, a ɗanɗana a ji test ɗin, gishirin yaji, ya halatta. Ko kuma kunu ne ake yi a gida amma ana sa mai siga in za a yi kunun, to za a iya ɗanɗana kunun a ji sigan yaji, ko kuma tsamiyar da aka sa ta yi, za a iya ɗanɗanawa, amma fa ba a haɗiye ba. Ka ɗanɗana test ɗin ka ji a ƙwaƙwalwarka ya yi, sai ka fizar da abin da ka ɗanɗana. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas ya ce Allah ya ƙara masa yadda, la ba'as an yazuqa al-khalla, babu laifi mai azumi ya ɗanɗana kunu dan ya ji tsamiyar taji, ko kuma ya ɗanɗana kunu dan ya ji sigan da aka sa yaji, wa shai'a, ko wani abu dai da ake ci, ka ɗanɗana don ka ji yayi. Ya ce ba laifi, malam yudkhilhu halqahu, in dai mutum ba ya kai shi ya shigar da shi makogwaron shi ba, makoshin shi ba. Amma ka ɗebi kunu ka sa da niyyar ka ɗanɗana, kuma kawai sai ka wuce da shi gashi a wuya, to zai ka shanya abin ka yi. Allah ya kyauta. Wa huwa sa'imun, Abdullahi dan Abbas ya ce ya halatta, babu laifi kai haka kana azumi kuma. Rawahu al-Bukhari mu'allaqan, al-Imam al-Bukhari ya ruwaito hadisin nan amma ba isnadi, mu'allaqi ne ba isnadi. Wa wasalahu al-Bayhaqi, amma da Imam al-Bayhaqi ya ruwaito hadisin shi sai kawo shi da isnadin shi, wa gairuhu, da wani Imam al-Bayhaqi, wa sanaduhu hasan, kuma isnadin hadisin nan kyakkyawa ne. Jama'a kun gane ko? To ana ta nuna lokaci ya riga ya karato. Dama jiya mun ce in Allah so za mu gama wannan littafin, amma kuma dama tun jiya aka ce mun anya malam a yi haƙuri dai kawai ka ƙara kwana. To gaskiya sai muka yanke kawai zan ƙara kwana don a ƙara shi, amma gobe da izinin Allah. Ka san Mu ba za mu ce fa zuƙu falan nazidakum ba, amma dai in Allah so ko a gurguje ne, to za mu ƙoƙari a gama shi gobe da izinin Allah. Abinda muka yi, Allah ka amsa mana, Allah ka sanya mu abinda muka yi albarka, Allah ka ba mu ikon aiki da abinda muke ta karanta. Wannan zan tsaya nan insha Allah. Na'am, na'am.
Ramuwan azumi na wanda ya amai da gangan.
Na'am. Na'am.
Ramuwan tana kan kamar wanda ya yi sadu da iyalinsa da gangan, kafara ke?
A shi zai rama wannan ne kawai, ƙwara ɗayan zai rama. Wanda watan ya yi amai da gangan, kaga azumin shi an ce ya kare, to in zai rama, zai yi kafara ne sannan ya rama ɗaya kuma ya tuba ya istighfari. A shi rama ɗaya kawai zai yi. Allah ka shirya da mu. Jama'a, za mu tsaya nan sai gobe insha Allah. Muna roƙon Allah ka amsa mana abin da muka yi, ka sanya ma abin da muka yi kuma albarka. Ina mai cewa Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.